Masana aikin jarida ta fannin kimiyya da fasahar zamani sun buƙaci da a zafafa aiki da kimiyyar da fasahar zamanin wajen kawo inganci da kimar aiki a idon jama'a. Masanan sun bayyana buƙatar hakan ne a wani taron ƙarawa juna sani mai taken AI in Journalism, Tools and Knowledge for Modern Media Operations, wanda hukumar kula da kafafen yaɗa labarai da sadarwa ta Amurka da kuma Muryar Amurka suka shirya a garin Kano da ke arewacin Najeriya, inda aka kwashi kwanaki 4 ana koya ma 'yan jaridu sama da 50 sanin makamar aiki a kan wannan buƙata ta yin amfani da kimiyya da fasahar zamani wajen sake farfaɗo da kima da martaba da kuma inganci da sahihancin aikin jarida a idon duniya. Wakiliyarmu Samira Ibrahim Dosara ta samu halartar taron bitar, ta kuma shirya muna rahoto na musamman a kai. Ga kuma rahoton nata.
Taron bitar, wanda aka gudanar a ɗakin taro na Bristol Palace Hotel da ke Kano, ya samu halartar 'yan jaridu sama da 50 daga arewacin Najeriya don zaƙulo hanyoyin yin aiki da fasahar zamani ko yanar gizo wajen yin aikin jarida mai cike da sahihanci da kima a idon jama'a wajen ba da labarai. An kuma koya wa mahalarta taron yin aiki da hikima da basira da kuma mutuntawa wajen ba da labarai da watsa su. Masana aikin jaridar waɗanda suka ƙware wajen yin aiki da fasahar zamani da kuma yanar gizo da kimiyya wajen aikin jarida irin su Celestine Achi da Oluwamuyemi Orimolade da kuma Thelma C. Oko sun bayyana muhimmancin aiki da sabuwar dabarar yin amfani da kimiyya da fasahar zamani wajen aikin jarida domin tabbatar da haƙiƙanci da gaskiya da sahihanci da kuma adalci wajen ba da labarai a lokacin shirya labarai. To sai dai masanan sun bayyana damuwa wajen satar fasaha don son zuciya da rashin ba da sahihan labarai, tare da yin kira ga 'yan jarida da su tabbatar da cewa bayanan da suke samu ta hanyar yanar gizo bayanai ne sahihai, kuma su tabbatar da cewa sun tantance bayanan da suka samu, ba kawai za su yi amfani da su a yadda suka same su ba. Masanan sun ce yayin da aiki da kimiyya da fasahar zamani wajen aikin jarida ke tabbatar da inganci da taimakawa wajen binciko sahihan labarai cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba da taimakawa wajen haɗa labarai, rashin iya amfani da sabuwar dabarar aikin jaridar zai iya haddasa kurakurai da ba da labarin ƙarya ko ƙanzon kurege ga al'umma. Masanan sun kuma yi kira ga 'yan jarida da su kasance masu yin taka-tsantsan wajen aiki da yanar gizon yayin da suke haɗa labaransu don kaucewa ba da labaran ƙanzon kurege. Ɗaya daga cikin masana kuma wakilin masu shirya taron bitar, Alhaji Sani Muhammad, ya ce ko da yake ya zame wajibi da a yi aiki da sabuwar hanyar yin amfani da yanar gizo da fasahar zamani wajen aikin jarida, dole ne kafafen yaɗa labarai su tabbatar da sun bi dokokin aikin jarida kamin ba da labaran da suke son bayarwa.
Cin wannan bita da aka yi na wannan sabuwar ƙirƙira fasaha, wato artificial intelligence a turance, shine za ta taimaka wa 'yan jarida gurin inganta aikinsu. Kuma irin dabarbaru da aka koya za ta nuna hanyoyi da mutum zai iya ya tara labarai kuma ya iya tace su, ya tabbatar da cewa gaskiya ne, kuma bayan cin haka kuma ya yi su a cikin ɗan ƙalilan lokaci. A haka ya rage wa mutane irin ko kuma 'yan jarida irin lokaci da yake ɗaukansu wurin tara labarai. Na biyu, ya koya musu hanyoyi da za su iya su tantance domin su san menene gaskiya kuma menene sharri a cikin labarai da ake watsawa ko ta ina, musamman ma a wannan sabuwar hanyoyin sadarwa ta social media.
Haka zalika, Muhammad Abba, ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya taron, ya ba 'yan jarida shawarar sai amfani da wannan horo da suka samu kamar yadda ya dace.
Manufar wannan taro dai shine ƙarfafa wa manema labaru ta yadda za su iya samun wato ƙwarewa ta gudanar da ayyukansu na jarida tare da yin amfani da wato wannan Sabuwar fasahar da ake kira ƙirƙirarriyar basira, wanda zai inganta ayyukansu, duk da cewar a halin yanzu mutane suna irin nuna shakku game da yadda wannan ƙirƙirarriyar basira za ta iya shafar aikinsu, ko zai sa su su rasa aiki, ko zai sa su. To wannan dama ce da wato ita Muryar Amurka ta gani cewa akwai buƙatar a samar da irin wannan wato basira ga manema labaru ta yadda za su amfana da wannan sabuwar fasaha, ta yadda zai taimake su gudanar da ayyukansu kuma ya inganta musu ayyukansu.
Haka zalika, waɗanda suka samu halartar taron sun ba da bayanan yadda za su yi amfani da wannan horon da aka ba su wajen gudanar da aikinsu na jarida kamar yadda ya kamata.
Ban taɓa using wani abu tools na AI ba, ban san cewa akwai AI ɗin da zai taimaki aikinka ba to make it easier, ya zamana cewa within abubuwan da muke awanni muna amfani da su, sai kiga a cikin mintuna kaɗan mun haɗa labarai, har ma ya duba mana, that's editing kenan, sannan kuma mu je mu casting.
Zai inganta aikinmu na aikin wato samo labarai da sarrafa shi a cikin lokaci kaɗan, ba kamar lokacin da yake ɗauka a da ba, wanda sai ka yi wahala ka ɗauki awowi ko kwanaki.
Ƙarshen rahoton kenan, Samira Ibrahim, labaran SVTV.